An taƙaita shi ko kuma an sauƙaƙa shi ga masu koya.
والقرآن ميسر حفظه للغلمان في أقرب مدة.
Lil gilmani fi aqrabi muddati, shi Qur'ani an sauƙaƙa kiyaye haddace shi lil gilmani ga ƙananan yara fi aqrabi muddati, wato tana zuwa ne wato ita mushakala a hai'a take zuwa kamar kamanni na wani abu. Shi kuma niddu fil jinsi ne, ga jinsi ga jinsi ɗaya kama da ɗaya, shine niddu. Shi kuma shibuhu yana zuwa ne shi kuma akan kamar kaifiya ta abu. So da in Larabci suka ce wannan niddun wannan ne, to a jinsi ne. In suka ce shibuhu ne, a kaifiya ne. In suka ce mushakala, to a sura ne da hai'a. To shi Ƙur'ani lafazansa da juzi'i juzi'insa sukan yi kama da juna.
وحسن ائتلاف أنواعها
Ita lafi anwa'iha, da kyakkyawan daidaituwar dangoginsa, nau'i nau'i, sai ga sun haɗu cif.
والتئام أقسامها
Aka samiya da kuma daidaituwar rabe-rabensa, sai ga ajere suke, wannan baya zoɓewa wannan, sai gansu cif kamar gini, a ɗau bulo a ɗora ya tsaya, wannan a ɗora ya tsaya, a sa ranji a auna shi, za ga ba inda ya zoɓe. To haka Ƙur'ani yake.
وحسن التخلص من قصة إلى أخرى.
Da kuma husnul takhallusi daga kissa zuwa wata. Takhallusi ne ka fita daga cikin wani abu ka shiga wani ba tare da an ma gane ba, shine husnul takhallusi. Shi Ƙur'ani baya yin irin yanda masu tourism suke. Shi mai tourism murshid, shi guides ɗin, in ya zo, in kuka zo nan gurin, in yi muku bayani na tsohon tarihi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to ko sai ya muku shimfiɗar na gaba da za a. To shi mai tourism haka ke sai muku shimfiɗar kafin ku je, sai ce kuma za mu tadda kaza da kaza. Shi Ƙur'ani ba ne kawai na da sai fita shiga wannan lokaci ɗaya kurin, shine husnul takallus.
والخروج من باب إلى غيره.
Da kuma fita daga wannan babin ya shiga wani.
على الاختلاف المعاني
Alaktilafi ma'anihi, tare da saɓawar ma'anoninsa, sai fita ga wannan ya shiga wannan, ba za ka gane ba.
وانقسام سورة والواحدة إلى أمر
Wahidati, sai ga rabuwar sura guda ɗaya ta rabu ila amrin, ta rabu an yi umarni, wani hayin kuma an yi hani, da labari, da kuma tambaya, istikba shine ta istifhami,
إلى أمر ونهي وخبر واستخبار ووعد ووعيد.
da kuma alkawari, wa idin, da kuma narko. In aka ce narko shine alkawarin azaba, wa'adi shine alkawarin alheri. Misali, idan mutum ya ce ɗansa in ya haddace izifi kaza lokaci kaza zai sayi masa keke, kaga wannan wa'adi ne. In ya saba, ya saba alkawari. Amma in ya ce masa in ya kai ƙarfe kaza bai da daga makaranta ba sai ya masa bulala 10, to wannan shine wa'idi, narko kenan. To idan ya janye shi, to girma ne. Shi sa Ubangiji yana janye wa'idi amma ba ya janye wa'adu. Duk wanda ya janye wa'adi kaskanci ne, amma wa'idin aka janye shi wannan girma ne, saboda an isa ku sai a yi afuwa. To shi aya sura ɗaya sai ga ta ƙunshi wannan.
Irin wannan.
Idan so ka karanta suratul waqi'a, ka ga yadda take fidda hukunce hukunce da shiga nan ta koma nan, ta shiga nan ta koma nan, a jere a jere a jere a jere.
To.
Sai kai ta ganin hatta a ka'idar nahawu in baka yi la'akari ba sai ka ga wani abin ya shiga wani abu. Ka gani? Ya ɗufu alaihim waldanun mukhalladuna bi akawabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi dairin mimma yashtahun. Sai ce hurun in ka misalin lu'lu'il makanun. Kaga su hurun bai ce hurin ba, saboda abin da yaran suke yawo da shi banda hurul ina a ciki, ita ba su ba ne. Wannan abin da yaran suke yawo duk sai dinga zuwa da kasara kasara kasara. Wannan ku sabuwar jumla ce, hurun in ka misalin lu'lu'il makanun. Haka zaka ga in an masa tambaya ta ƙure sai ga ya ba da ansa, yi kaza, kula da kaza. Ka kalli ƙarshen ta duk haka zaka gani.
Masu musun tashin alkiyama ya dinga gaya musu a faraitum ma ta harisuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. In ka duba wanda ake shuka kake tsiro da shi ko mu ne, sai in aka gama shuka ne sai bar shi a bushe ba abin da za a yi. Sai ce launa sha'u la ja'alnahu hudama, sai sa lami la ja'alnahu hudama, saboda wani yana iya ja cewa ai in ya samo iri mai kyau ya shuka ya kaza zai iya wani abu, to yana ba wani mai hannu a ciki sa wannan lamun a ciki. A fara'aitumul ma'a allazi tashrabuna, ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun, ko ke sauko da shi daga girgije ko kuma ke sauko da shi. Launa sha'u ja'alnahu ujajan, nan bai sa la ja'alnahu ba, ja'alnahu ujajan, so da wanda yake ja a nan ba mai hannu ko sai dai ga ana ruwa, amma shuka yana da hannu a ciki, sai mai da shi zama ma'un himdi, wato ruwan batir. Idan aka yi ruwan sama na batir na minti 5, duk abin da ka sani sai ya riddige, sai ya riddige. Ya ce afala tashkurun, ba kwa gode wanda ba haka yake yi ba. Ruwan daɗi ake ba, a taɓa ruwan sama marar daɗi ba, duk ruwan sama ruwan daɗi ne ba na zartsi. To sura ɗaya sai ka ta ƙunshi irin wa'annan daga
وإثبات النبوة
wasu batin nubuwatin, sai ta kuma tabbatar da annabta, wa tauhidin wa tafridin, da kuma tauhidi da kuma kaɗaitawa, wata rigebin da kuma kwaɗaitarwa akan wanda ya kaza ya kaza za a sa shi aljanna, za a ninninka masa alheri, da kuma tarhibin tsoratarwa, wanda ya kaza ya kaza zai gamu da hukuma iri kaza.
وتوحيد وتقريب وتفريد وترغيب وترهيب إلى غير ذلك من فوائد
Ya zuwa wani wannan min fawaidihi, wato daga cikin fa'idojinsa, duna khalal, ba tare da khalal wato zobewa ko kuma gibi ba.
دون حلال
Kallalu husula, wanda dinga rarratsa tsakanin fasalan Qur'ani.
يتخلل وصوله والكلام الفصيح
Zance mai fasaha tawarahu misal haza, idan kwatankwacin wannan, ma'ana umarni da hani da labari da tambaya da alkawari da narko da tabbatarwa da kwaɗaitarwa da tsoratarwa, in ta bujiro masa da ufar quwwatuhu, ƙarfin usulubin sai ya rauni.
إذا أتوه مثل هذا ضعفت أو قوته
Wala nat jazalatu, jazala shine lafazi ya zama mai gwabi wanda daga jinsa ka san mai ƙarfi ne, to sai ya rauni kamar yadda ake raunana, wato ake lankwasa abu i laushi, kamar ƙarfe ka sa shi i laushi, kamar yanzu a zo a kwaɓa alkama za a yi taliya da ita sai ta yi laushi, to sai jazala haka take tafiya.
ولا جزالته.
Wa ƙalla raunaquhu, amma ƙayatarwarsa ko sai ta yi ƙaranci.
وقوله
Alƙalar alfazu, lafazansa ko sai su dinga rawa.
وتقلقلت ألفاظه وتأمل أولا صاد
Sad wal qur'ani zizzikir, ka kula da farkon sad wal qur'ani zizzikir yanda take in ka dinga binta.
وما جمع فيها من أخبار الكفار
Da abin da ya hada a cikinta na labaran kafirai da kuma rarrabuwarsu, wato a tsiyar da suka samu da kuma sassaɓawar da suka yi,
وشقاقهم وتقريئهم بإهلاك القرون من قبلهم
da kuma ƙwanƙwasarsu bi ihlakil quruni, wato na halakar ƙarni bayan ƙarni tun kafin su. Yana ta gaya musu an yi ƙabila iri kaza, an yi jama'a kaza, Allah ya ƙarar da su, to ga ƙwanƙwasarsa ake.
وما ذكر من تكذيبه بمحمد صلى الله عليه وسلم
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka ambata na ƙaryata wadda suka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
وتعجبهم مما أتى به
da kuma ba mamakin da suke na abin da ya zo da shi,
والكبر عن اجتماع ملئهم على الكفر
mal'ihim alal kufri, da kuma ba da labarin haɗuwar jama'arsa akan kafirci,
وما ظهر من الحسد في كلامهم
da abin da ya bayyana na hassada a cikin zancensu,
وتعجيزهم
da kuma gajiyawarsu,
وتوكينهم ووئيدهم
da kuma raunanarsu, da kuma yi musu narko da shi zai duniya wal akhirati, na kunyatar duniya da lahira.
بخزي الدنيا وتكذيب الأمم قبلهم.
To nan shi ma wa'idi ne, wa wa'idihim takzibil umami qablahum, wato bayanin da ake na ƙaryatawar da al'ummar ta gabace su ta yi, to da ta yi irin wannan, sannan wa hilakillahu lahum hilakillahu lahum, da kuma halakawar da Allah ya musu, duk da wa'anda Qur'anin ya sauka ake cewa ana gaya musu irin a ƙarshen da wa'yancan suka yi kuma za ku yi.
الله لهم. ووعيد هؤلاء مثل مصابهم.
Da kuma mislama musabihim, da kuma narkon da aka yi wa'annan su ne Qurayshawa, an musu narko da mislama musabihim, irin gwargwadon kwatankwacin abin da ya samu wa'yancan shi ma shi zai same ku. Wato shi Ubangiji in ya faɗi ƙissa ta wani abu, to fa da mutane yake, wa'yanda ƙissar ta sauka ake ba su labari da su ake, ba wa'yancan da abin ya sama ba.
وتصبير
Su wancan an yi an sha su sun warke ta wuce. Na yanzu ne Allah yake nuna mana lan tajida li sunnatillahi tabdila, ba ya taba canja sunnarsa. Yana gaya mana ne in kuka yi irin abin da suka yi to su ma haka zan muku. Shine wannan kawai kissa.
وتصبير النبي صلى الله عليه وسلم على أذاهم.
Da kuma bawa annabi mai tsira da wancan Allah haƙuri ala azahum a bisa cutatarwarsu.
وتسليته بكل ما تقدم
Sasiliyatihi da kuma wato rarrashinsa, wato a kwantar masa da hankali, bi kulle ma taqaddama zikiruhu, da abin da ya ambatan sai wuce, da abin da aka lissafa ɗin nan ana kwantarwa da annabi alaihi salam hankali ne akan abin da yake faruwa.
بكل ما تقدم ذكره. ثم أخذ في ذكر داود.
Dawuda. To a cikin dai suratul Sadi sai kun shiga ambatan annabi Dawuda alaihi salam.
وقصص الأنبياء.
Kisasul anbiya da kuma kissar sauran annabawa. Abin da yasa ya zo da zikir Dawud shine wato ana so a nuna wa su wa'yancan mutane da Qur'ani ya sauka a kansu da kuma mu, cewa mu ga yadda Allah yake, tsoronsa ake ji, kar ka raina wani abu da iso daga gurinka da kake jin ba haka yake so ba.
داود.
Saboda annabi Dawud alaihi salamu ya yi abin da ake kinsa khilaful aula, hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Hasanar abrar su muqarrabuna laifi ne. Abinda wani yayi aka ce madalla, in wani ya ce kai bai kyauta ba, in kusancinsa ya kai a gurin Allah. To annabi Dawud alaihi salamu ya shiga mihrab ya rufe kawai, sai mutane biyu suka shigo. Sai ji tsoro, ya ɗauka mala'iku ne ko za a yi ta ta ƙare. Sai suka ce la ta khab hasamani, kar ka ji tsoro, mu maƙaraya ne muka zo gabanka. Sai ce inna haza akhi lahu 99 najata, ɗan uwana ne yana da akuya guda 99, wali na ajatun wahida, ni kuna da ƙwaya ɗaya. Sai ya ifi ni da baki ya kalallamce ni, ya ce in ɗau ɗayar in bashi ya zama yana da 100 ne, zama ba ni da ko ɗaya. Annabi Dauda alaihi salam ce laqad zalamaka, ya zalunce ka, bi su'ali na ajatika ila ne aji, da ya roƙi ka ɗauki akwai ka bashi. To wannan shine khilaful aula. Annabi alaihi salam ya gaya wa Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu ya ce idza jalasa ilayka al-khasamani fala taqad bainahuma hatta tasma'a min al-akhar. In makara ya bi suka zo, kar ka yanke hukunci ka baje da bakin ɗaya sai ka je ta ɗaya, domin doki ɗaya a fage gudu ne da shi. To annabi Dauda alaihi salam bai ci da bakin wancan ba sai yanke hukunci. To wannan da i Allah ce fa kharra raki'an wa anaba, sai faɗi ya sujada ya dinga tuba. Allah ce fa gafarna lahu zalik. To shi yasa ya faɗi wannan, ya ce a kaza fi zikir Dawud, saboda wata izina ce ta daban bayan sauran ambatan sauran annabawan. Shi wannan da ɗifa ce ta sa aka faɗi wannan. Kuma wannan sai zama na alheri gare mu. Daidai lokacin da ake shine aka ajiye mana duk lokacin in yayi a lokacin muke sallah azhar. Eh, sallah azhar ta Dauda, annabi Dauda ce alaihi salam, lokacin raka'a huɗu yayi. Shi yasa kuma ko sujada Qur'ani ake yi, in ka tsora goshinka sai ka ji alamar taqabbal haminni kama taqabbalta hamin abdika Dawud alaihi salam.
To.
Ka karɓan mu kamar da ka karɓi ta annabi Dauda alaihi salam shine. Amin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kullun haza.
Kullu haza fi aujazil kalamin, dukkanin wayannan a cikin takaitaccen magana
wa ahsani nizami.
Da kuma fi kyan tsari zubi.
Wa minhu
jumlatul kasiratu, a cikinsa akwai jumloli masu yawa.
Allati in tawat alaiha
alkalimatul qalila, wanda kalmomi kaɗan suka nannaɗe su.
Wa hadha kulluhu wa kasirun mimma zakarna.
Yace wannan baki ɗaya da kuma fi yawan abin da muka ambata, annahu zikira fi ijazil qur'ani, an ambace shi a cikin gagara koyi na alqur'ani.
Ila wujuhi kasiratin.
Kasiratin, zuwa fuskoki masu yawa.
Zakara hal a'imma.
Wadda shugabanni suka ambata.
Lam nazkur.
Lam da zakurha, mu ba ambace ta ba.
Idza
Haka ya ce shi alkali bai ambace ta ba. Iz akasaruha, domin mafi yawanta dakilin fi babi balagatihi, tana cikin babin balaga qur'ani, so da ka baya cikin ijaz, sai sa kai faɗa ba.
fi babi Fala nuhibbu an yu'adda fannan
Da fannan munfarida, ba ma nufin, ba ma san a ce an kirkin ɗauke shi a cikin fanni ne munfarida mai zaman kansa fi ijazihi, cikin ijazi na qur'ani.
fi Illa fi
babi tafsiri fununil balagati, sai dai babin da yake magana dalla dalla da fannonin balaga.
Wa kazalika kasirun mimma qaddamna zikrahu.
Haka nan mafi yawan abin da muka gabatar anhum, wato al'ummar da suka wuce da maganganun da ake da su.
Yu'addu fi khawasihi.
Ana ƙirga su ne a cikin hawas, wato keɓantattun al'amura na ƙur'ani, fada'ilihi, da falalarsa.
wa La fi ijazi.
Ba a cikin ijazi ba. Wanda da ya lissafa ɗin nan, kaga da ya ce yana haɗa bainar adillati wa madalulihi, wani cin hawas, taysiru hibzihi yana cikin hawas, mushakalata ajza'ihi yana cikin hawas. Duk wa'annan abin da ya dinga lissafa su yana cewa da cikin hawas ne da kuma fada'il na qur'ani, amma ba cikin ijazi ba ne.
Wa haqiqatul ijaz.
Haƙiƙanin ijazi wanda ake kira ijazi in dai shine na haƙiƙa, alwujuhul arba'atu, fuskan nan huɗu, allati zakarna, wadda muka lissafa, shine husnu ta'alifi, husnu ta'alifihi, da kuma nazmuhu wa usulubuhu, da kuma al-ikhbaru anil mughayyibat, labarin abubuwan da suka wuce, da kuma abin da suke rufa za su zo nan gaba. Na huɗu shine al-ikhbaru anil quruni salifa, zamanan da suka wuce. Yace wayannan hudun su ne ijaz, amma sauran irin su ilimi da ya kunsa masu zurfi yana cin hawas, keɓantattun abin da ƙur'ani yake da shi sauran tafar da aka saukar ba su da shi. Yana cikin fada'ilu na ƙur'ani, falala da Allah ya ba ƙur'ani wanda sauran tafan ba su da shi.
Fal yu'tamad
alaiha, to a dogara da ita wa'annan hudun.
Wa ma ba'daha min
Amma duk abin da bayan wa'annan shi alƙali ya lissafa min khawasil qur'ani, yana cikin keɓantattun alƙur'ani, wa ajaibihi allati la tanqadi, da kuma abubuwan mamakin sa da ba sa karewa.
Wallahu
Waliyyi tawfiq, Allah shine waliyyi tawfiq, mai jibantar lamari na gamdakatar. To mun gama maganar ijazi din na qur'ani da kuma wayannan. Kaga alƙab amfanin mai ilimi kenan, duk da ya faɗa ya gama, to sai ya ƙoƙarin ya tantance mana, ya rere, ya ce inda ijazi ne wa'annan hudun su ne ijazi, dan ba mu iya kwaikwayon su, ba mu yi ba. Amma sauran yana cikin hususiyar qur'ani, sannan yana cikin falala ta alqur'ani wadda sauran tafan ba su da ita. To ka ganin ya ba mai koyon karatu amana ta ilimi, dan ka san abin da kake koda gurin karatu aka je ko gurin masu sani, to kar ka je ka yi wa'yansu abubuwan da za a zo a yi taimaka naƙadi a ce nan kaza ba kaza ba ne, nan kaza ba kaza ba ne. Kowane gida ka san inda yake. Dan ilimi kamar jogo ne, jogo jogo jogo, kamar yadda na faɗa ji na ce akwai shi ƙur'ani a cikin jogon nazami yake, ba a cikin jogon nasar ba ne zube. Domin kwasan mai su sai da tsuntsaye, kaga jogon kaji daban, ai jogon agwagi daban.
Jogon tale-tale daban. A gani? To duk abu irin wa'annan to shine jogo, ko na yana da nasa gidan. To in ka zo harkar ilimi shi ma sai ka ce wannan jogonsa a kira guri kaza yake, wannan jogonsa guri kaza yake. To amana ta ilimi kenan shehun ya koko alkali ya ba mu. Ina ga ku bani in fitar da abin da ne alkawari ban na ijaz da majaz da shi alkali ya faɗa, tazahuru ijazihi wa majazihi, inda suke kan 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 da ijazin takaitawar da ko majazi wanda yake ba haƙiƙa ba. Shi da yake sa tazafara ijazuhu wa majazuhu ɗin nan suna kan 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 wani a ƙarfafa wannan. To shine na ce ga aya ta 24 cikin suratu Yunus, wanda Ubangiji yake faɗa duniya inda take yanzu kamar yanzu. Kaga ta yi kwalliya ta yi rankaf, technology ya kai ya kawo. Yanzu maganan da nake in aka sa na'urar duk faɗin duniya sai a ganta. An bai da duniya ta zama kamar tafin hannu. Wanda da in alhazai suka je aikin haji sai sun dawo ake sanin ran da aka tsaya a Arfa. Yanzu ku tare da su wani ma yana filin Arfa bai ga abin da ake ba, kai kana nan ka gani. Tafiyar da ake shekara 6 ane a cikin awanni ake yi, kana cikin jin daɗi. Duniya ta samu abu. Bukta Nasara da ya mallaki duniya ga baki ɗayanta, duk abin da ina ci gaba bai wuce hawa siddin da doki ba ko na raƙumi. Fir'auna haye da awace shi ana rabu kuma la'ala, amma iya siddi ya hankura, ba abin da ya iya hawa sai wannan. Kuma Fir'auna duk shikarsa da ya ce shi Allah ne, in ya shiga ɗaki in zafi ya dame shi ba mai ba bayi, dole sai ya ɗan huce ya firfita. Amma yanzu duk wanda duniya ta zama, motar ma sai ka ta saka sofanta mai numfashi ce, ga siddi mai faɗa a ji mutum ya kunna AC in ya shiga inda yake so, in ana zafi ya kunna, ana sanyi ya kunna wannan. To kaga duniya ta samu abu ta ci gaba sosai. Yaƙi da gaba da gaba ake, yanzu ko botar ake dannawa, kawai aka auna guri sai a harba masa. Allah ya ce hatta iza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyana wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Kowa yana ganin ya isa ba abin da ya ataha amruna laylan aw nahara. Sai al'amarin mai zo kanta lailan aw nahara, wato dare da rana. Lokacin da kiyama za ta tashi, wata ɓangaren na duniya dare ne, wani kuma ɓangaren rana ce. Shi ce lailan aw nahara. Sai ce faja annaha hasidan ka allam ta gana bil ams. Yanda mai gona ke girba gonarsa kaf, haka zai wa duniya kawai ba taɓa yin ta ba. Yanzu za ga kafiran nan ko yana jin abin da ya ga dama, amma in ya so ya gobe sai busa kaushi ke ne tashe ta kaf kamar ba a taɓa yi ba. To sai ce shi a cikin ayar akwai ijaz, takaita magana, akwai majaz wanda suke wato majazi abin da ba haƙiƙa ba, shine meaning metaphorical meaning. Takadirin zancen yanda duk aya take yanda zaka gane, sai ce faja anna zar'aha fisi isalihi ka zar'il mahsudi faka anna zar'aha lam yalbas bil ams. Kaga anna zar'aha, muka sanya shukarta fisti isalihi wajen tumbuke ta, ka zar'il mahsudi kamar shukar da aka girbe, faka anna zar'aha kai ka ce shukarta lam yalbas bil amsi, jiya ba taɓa yi ba. To don haka hadasa fil kalami iktisar, an takaita abin.
To ya an sami shafi abu guda huɗu a ciki. Al'awwalu hasful mudaf, an cire mudafu allazi huwa zar'u, shine zar'u fi faja anna zar'aha, aka cire zar'aha din sai aka cire zar, sai fasara faja annaha, kaga an cire wannan. Ka gani zar'u mudafun ha mudafun ilayhi, to aka cire mudafun aka bar mudafun ilayhi, sai ce faja annaha. Asani shine hasful mudaf wal mudaf ilayhi, an cire mudafu da mudafu ilayhi, shine wahuma zar'uha fi ka anna zar'aha, zar'aha mudafun wa mudafu shi ma an cire su. Asalisu takfifu nuni ka anna ba da hasfi ismiha, sai aka takaita aka sauƙaƙa nunin ka anna, maimakon ka anna sai aka ce ka an, kaga an cire ɗaya nunin, sannan kuma an cire mudafun da mudafu ilai, fasara faka allam, sai fasara ka allam ta gana. Ka gani arrabi'u hasbul mawsuf wa huwa zar'u, an shafe al-mawsuf wanda aka siffanta, wa huwa zar'u shine shuka, fi zar'il mahsudi, az-zar'il mahsud shukar da aka girbi, to sai aka cire ta. Fa yasiru taqdirul kalami ba'da zalika faja annaha mahsuda, sai muka sanya ta a girbewa. To kalmar mahsudan din, to ita kuma daga nan majazi ya shiga, sai aka wannan kaga an cire abubuwa guda huɗu cif a cikin zancen, kaga an samu ijazi, an takaita abu. To majazi kuma salasata ashiya. Na farko shine wad'u hasidan mawdi'a mahsud. Hasid da ya ce ja'annaha hasidan, an sanya ta ne a muhallin mahsud, abin girbewa, da qasadil mubalaga, saboda akai mutuƙa wajen share ta da ba abin da aka rage. Da anna dilalata fa'il a qawamin dilalati maf'ul, a ka'idar larabci da fa'il da maf'ul nauyin su ba ɗaya ba ne. Fa'il ya fi nauyi, shi sa Allah ce hasidan, dan ya nuna wa duniya ga baki ɗaya ba abin da zai rage, kawai shafe ta zai gaba ɗaya. Asani iqa wa hasid alal ardi, kalmar hasid ɗin nan girbi, sai aka ɗora shi akan ƙasa, amma abin da ya cancanta a yi a saka girbabban abu akan shuka, amma kuma sai aka yi shi akan ƙasa. Saboda me? Iqa'u ma yanasibul qaribal mushahada lil ba'id ghairil mushahad, domin an saka wanda i daidai da abin da aka saba ake gani, sai aka yi amfani da shi a muhallin da baka saba gani ba. Kaga ƙasa an share ta ko baka saba gani ba, to sai aka ɗauko wanda ka saba gani ɗin, sai aka saka shi, aka saka wannan a muhallin wannan dan a fito maka da abun ɓalo-ɓalo, a kuma kafa shi a zuciyarka san haka yake. To shi sa aka ce hasidan, ƙasar ake nufi, amma kuma a ƙa'idar wato shuka ake wa wannan. An kawo maganar wannan ne don ka fi ganewa, don abin da ka saba gani shine wannan. To shine wato majazi na biyu. Na uku, isnadu ta gana ila ramiril ardi, ta gana ɗin nan wai da ƙasa ake, kai ka ce bata taɓa rayuwa ba. Shi kuma daga haƙƙinsa an yi sinadar zar'i, a sada shi ne ga shuka, a danganta shi ga shuka, amma sai aka danganta shi kuma ga ƙasa. Shi ma min babi iqa ma yunasibul qaribal mushahada lil ba'id ghairil mushahad, an sanya shi akan abin da ya dace da abin da yake na kusa kake iya gani, sai aka ɗauko shi aka saka shi akan abin da baka iya gani, dan a kusanto da ma'anar a kwakwalwarka, a fito da ita fili kuma a tabbatar da ita a ciki. Saboda haka a cikin ayar akwai ijazun guda huɗu, akwai majazu guda uku bi mun tahaddiqa allati tafuqu qudratal bashar. Wanda dan adam ba zai iya jera wannan ba da basirarsa, ko ɗaya ba zai iya ba. Wa qul quli hadha wa astaghfirullah li wa lakum jami'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin.
Bakwai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalam.
Na ce, akramakallahu, ba adalci ba ne mace ta yo yaji. Kamar da muka ji a kissa, mutane sun zo sun sami Annabi Dauda su biyu. Saboda haka tsare ba adalci ba ne mace ta zo ta faɗi wato ƙararta ba a saurari miji ba kenan ko ba.
To da ai ba daidai ba ne ai. Ta faɗi ƙara kurin ai wannan ko? Ya ce mata ku mun afuwa. Ka san in za ta faɗi kukan nata, sai ta ce, na ce masa kaza, na ce masa kaza, na ce masa kaza. So ita kirki ne da ita, a hankali take faɗa. Shi kuma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wai shi mai tsaurarawa ne. To kaga tun daga ba da labarin ma ita ta so kanta ta ɗora masa abu. To sai abu a hankali. Kaga Annabi alaihi salam da ya shiga gidan na na Fadima radiyallahu anha, ya ganta haka a ɗan dugunzume, ce lafiya? Ta ce tsakaninta da mai gidan ne har ma ya fita. Ya fita? Ce eh. Sai Annabi ya biyo bayansa, ya ce ina yake so ne? Ce yana cikin masallaci. Sai ya da shi a kwance a kan ƙasa. Sai ya taɓa shi ya tashe shi. Ya ce Abu Turab. Annabi ya sa masa wannan laƙin Abu Turab. Tashi mu koma gida. Suka koma, kawai rarrashinsa ya ce shikenan magana ta wuce. Bai tambaye ta me kuka yi ba, shi ma bai tambaye shi me ake yi, sai sasanta tsakaninsu ya ce a bari. To haka manya suke yi. Eh, ba a goyon bayan da, amma da an goyi da baya, to shikenan an ba da ƙofa kuma abu ya ci gaba da lalacewa. Haka ake, wannan daidai ne, an tashi sai an kula a irin wannan. In ba a kula sai abu ya ɓaci. To sai kuwa. Assalamu alaikum.
Wannan al'umma tana da daraja wajen Allah. Ya ce wannan al'umma tana da daraja wajen Allah. Gashi yaro ɗan shekara 7, 10 sai ya haddace Alƙur'ani.
Kwarai kuwa. To ai darajar al'ummar, ai aiko mata Annabi alaihi salam, saukan mata Alƙur'ani. Ita ce ta fi kowace al'umma yawa. Aljanna su suka fi kowa yawa, mu ne muka fi kowa yawa, insha Allah. Sannan duk abin da ka sani, al'umman da suka wuce, duk abin da Allah zai musu sai dai ce ku yi kirki. Ku yi kirki sai a bar su haka. Amma mu tamu al'ummar, ruwan nan sai da aka gaya maka yadda za ka yi amfani da shi. In ba ruwa aka gaya maka ga yadda za ka yi ita mama. Aka koya maka wanka, aka koya maka alola, aka koya maka yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi. In tafiya ta kama ka ga yadda za ka yi azumi, ga yadda za ka yi sallah, filla, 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 komai sai da aka yi maka. Yadda za ka yi saye da sayarwa, yadda za ka yi bashi, in ka zo inda yake faɗa yadda ake rubuta yarjejeniya ta bashi, hatta yadda za a yi shiftar bai bari an yi ba, wanda duk masu tattalin arzikin duniya ba su da wannan. Kai da ka karɓi bashin, kai kake faɗa da kanka. Ka ce, ni wane na karɓi bashi na kaza a gurin wane, zan biya shi lokaci kaza. Ba shi zai ce na ba wane bashi ina wannan ba. To sa da ya gama faɗa sai ce zalikum aqsadu indallahi. Wannan shine ifi adalci a gurin Allah, wa aqwamu lishahadati, ifi tsaye da shaida ta tsaya daram, ba ta samu wani abu ba, wa adna alla tartabu, ya fi kusa da inda ba za ku samu kokonto ba. Amma in shi ya shiftar, ya shiftar bai ka bashi, in an da sai ce maka a bakinta kai ba haka akai ba, amma shi zai da kansa. Fa in kana lazi alaihi alhaqu safihan aw da'ifan aw la yastati an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. In wanda zai yi shiftar har yake da dukiyar ko aka karɓa abun ba zai iya ba saboda ƙarancin shekaru ko kuma dolo ne ko kuma zai iya magana, sai aka ce waliyinsa izo yi shiftar bil adli. To ba al'umma da take da irin wannan. Sannan aka ba mu alwalan kiyama ta shi na gurrin muhajjala. In aka ce gurru shine mai farin goshi, muhajjala shine mai torami huɗu.
Hannaye da ƙafafuwa duk haske suke da shi saboda alola. Sannan littafinmu shine littafin da karanta shi ibada ce, da shi ake ibada kuma karanta shi ibada. Sun ka kalle mu azuminmu da an tattare na al'ummai an ɗora mana, sallar mu an tattare an ɗora mana. Kaga na gaya mana nan sallar azhar daidai lokacin da Annabi Dauda alaihi salam ya sallah da rakawan shi aka ba mu. Sallar la'asar ta Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya yi mafarki ya yanka ɗansa Isma'ila alaihi salam, aka je aka kuma ceci ɗan, Allah ya fanshe shi. Annabi Ibrahim alaihi salam wannan lokacin ya sallah raka huɗu gode wa Allah. Daidai gabar aka ce mu dinga yi wa Allah wato ibada ta farilla ita ce sallar la'asar. Annabi Yaqubu alaihi salam lokacin da suka haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam bayan tsawon lokaci, shi ma ya yi wa Allah godiya bayan rana ta faɗi. A wannan lokacin shi kuma raka'a uku yi, ita aka ajiye muke yin sallar magarba. Annabi Yunus alaihi salam ya faɗa cikin kifi, kifin ya amayo shi. Lokacin da ya samu ƙwarin jiki, ruɗa kuyangi ya ɓace irin hasken nan na yamma ja. To shine sai samu dama ya sallah raka'a huɗu, ita ce muke yin isha. Sai kuma Annabi Adamu alaihi salam da ya sauko daga sama, ya sauko shi ma daidai huɗu alfijir ya sallah raka'a biyu, ita aka ajiye su. Daga al'umma ce mai gata, komai namu Allah ya ce shi da shi. Sannan alƙalami na Ubangiji da yake rubuta abubuwan da suka shafi al'ummai yana wucewa, an ce yana zuwa kan al'umma annabi alaihi salam zai rubuta, aka ce masa iladabi, sai ya tsage, ya ce ka rubuta ummatun muznibatun wa rabbun gafur. Shine to saboda haka muna al'umma ce mai daraja sosai. Sannan komai namu mu lada rabe, duk abin da yake na wahalhalun al'ummai an cire mana. In najasa ta taba maka jiki ba za ka yanke gurin ba, taba maka tufafi ba za ka yanke shi ba, ko ruwa za ka sa ka wanke. In mutum ya zunubi daga shi sai Allah, astaghfirullah ya wuce. Amma sauran ina sai wannan ya ɗau takobi, wannan ya takobi, shiga duhu a ta saran juna, wanda ya mutu shi aka karɓi tubansa. Duk ba mu da wannan. Ana an sauƙaƙa mana komai, abin da zai nauye mu an cire mana shi. Shine wanda za mu lura da shi kenan. Al'umma ce mai nauyin gaske, kuma duk al'ummar da suka wuce buri suke a ce ina ma su ne mu, ina ma su ne mu. Daga abu za ka yi ƙanƙani, za nan ka maka shi lada ribis, kuma abin mai sauƙin yi, ya sauƙin yi kai. Kuma ka ga al'umma akwai wacce take da salatin annabi ne? Babu. Sai mu. Lakin Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi wasallam. Ka gani kai. Kuma wato Allah ka hore mana ilimi da wato a cikin salati Ibrahimi mathematics ne kawai, lissafi mathematics. Dan shi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Anan mathematics din yake. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam duk alayensa annabawa ne, shi kuma Annabi sallallahu alaihi alayensa ba annabawa ba ne. To tunda aka ce Allah ya yi salati ga Annabi da alaihi salam da alayensa kamar yadda ya Annabi Ibrahim alaihi da alayensa, to fa an tashi in aka zo na Annabi alaihi salam alayensa su sai an rage adadin da aka ba wa annabawa ya Ali Ibrahim, su ba su kai su ba za a ba su ba. To rarar kan annabi za ta koma alaihi salam, da kuma duk annabawan da suke cikin Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim alaihi sai an bashi, kuma ɗauko na Annabi Ibrahim a sake bashi. Shine mathematics ɗin da yake ciki, ninkin ba ninkin kawai ake bashi shi kaɗai. Eh, amin, amin, amin. To an gane darajar al'ummar. Zuwa ga Ubayy ɗan Ka'ab da ya dinga cewa yana ya ce ya bar masa gaba ɗaya, ce izan tufu hammak wai gafara laka zambuk. Duk abin da ya dame ka ifi ƙarfin ka za a iya maka, duk zunuban ka za a yi maka, za a gafarta maka. Ka ga rayuwar ɗan adam matsala biyu ce, da ta duniya ta lahira. Ta duniya humumu ce, in ɗalibi ne so yake ta jarrabawa.
Kaga hammu ne, ɗan kasuwa so yake samu ciniki, ma'aikaci so yake a biya shi albashinsa, a yi promotion ɗinsa, yarinya budurwa so take ta yi aure, saurayi so yake aure, ka gani mai haya so yake samu gidan kansa. Duk wannan humumu ne. To da salati ya ce tuku hammak, duk abin da kake da shi na humu za a warware. Lahira kuma matsalar ta zunubi, ya ce za a gafarta maka. Kaga an maganin duniya da lahira gabaki ɗaya. Eh, Allah wanda mun gode Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna cewa da Allah, Allah mun gode Allah. Allah ba mu ikon gode masa kan abin da ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Malam Ibrahim daga Sokoto ya ce yana tuka mota sai ya zai overtaking. Ce to wanda ya taho daga can sai suka haɗu kafin ya gama overtaking ɗin wannan mota. Sai Allah ya karɓi ran wancan ɗin. Ya ce tabbas shi ne suka daga hannunsa. Shi kuma sai ya samu kaya. Ce to yanzu ya warke, sai yake fatawar me matsayinsa. Ya dai je gurin dangin shi wanda ya rasu ɗin kuma sun ce sun yafe. To wasu sai suka ce zai azumi, wasu kuma suka ce a'a, ai tun da gaba da gaba aka yi kawai haɗari ne. To shi ya ce yana so ji me malam zai ce masa.
To ai lokacin fatawa ba ta zama a raha'i. Shi a inda ya yi overtaking ɗin, breakable line ne ko unbreakable line? Sai an ga yasa dole sai ƙwararru sun duba. Road safety da VIO su za su duba, tunda hanya ba kara zuba bace, a tsane take. Kaga breakable line wannan a nan ake overtaking. Unbreakable line ba a yi. To a wanne yayi? In unbreakable line ne dama mutlaƙan kawai shi ne. Tunda ba a ce ya fita bai fita, an kuma hana shi. Amma in breakable line ne inda za a iya kwatantawa kuma ya fita, shin a lokacin da ya fita ya duba akwai mai tahowa ko kuma ya dogara da na gabansa?
Da su ya dogara.
Na?
Da mutum biyu ya dogara.
Ta shi kenan shi ya yi. Ai ƙa'ida ce wannan VIO da Road safety suna da rana mutane suke ɗaukan abu da jahilci. Idan aka zo za a koya maka mota, idan kana wani yana gabanka yana tafiya, to kada wanda yake gabanka ya zo zai overtaking ka dogara da shi kai ma ka bi shi. Sai dai ka bari sai ya gama kaf, kai ma kana gano can ba shi ba, to sannan za ka yi. Tun da wannan ya dogara shi ne da sai ya yi wannan kafara. Sai ya yi. Shi ne. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Saka da alheri, Allah ƙara malam lafiya.
Amin. Amin.
Da wanda yake cewa a karatun da aka yi na baya, malam ya yi magana akan illar fushi da kuma haɗarin da yake tattare da shi. Ya ce to ya samu kansa da ba shi da ɗabi'ar fushi, amma mai ɗakinsa ta jawo masa kullum sai ya yi fushi, domin kullum sai ta ɓata masa rai, kuma yana tunanin kada tsakaninsa da Allah ya lalace, gashi yana tsananin ƙaunarta. Ce to haka zai haƙura ya rabu da ita ko kuwa ya zai yi?
To ai wannan tambaya da yawan ai ku ne kanikawanta ai. Ku ne malaman makarantar ma'aurata ba? Kun san za ku sauke shi daga wannan ai. Ya zo ya shiga makaranta sai a cire shi daga wannan abin ya daina wannan fushin nasa ai.
Gaskiya.
Inda ya mace ce ba zai iya yi mace wata kafafa ya isa? Ai sai ya lura. Mace fa ita annabta ba ta yi mata tudu ƙarewa. Ba ta mata tudu. Kaga yadda mata suke wa Annabi alaihi salam. Abin da ya ci tura ya zafi sai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala fa ya shiga. Eh, sai da Allah ya shiga da kansa. Sannan ya ja hankalinsu cewa in tazahara alai fa inna lahu wa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahira. Sai suka shiga taitayinsu. To waɗanda sai da Allah ya shigar wa Annabi alaihi salam, Jibrilu ya shigar masa, sai na Abubakar ya shigar masa, sannan mumine suka shigar masa da sauran mala'iku. To waye kuma zai ce wai shi kaza? Hmm? Suna abin da mace za ta yi In ta gaya wa annabi, in ba matarsa ba ce, sai hukuncin kisa ya kama ta. Annabi zai ce ai kaza ce da ga raƙumi mai ƙarfi mai nauyi. Nana Aisha tana kai radiyallahu anha, ita kuma Nana Ummu Salma tana kan talaulayi. Sai ya ga kamata ya tunda wannan tafi jiki ta koma kan wannan mai ƙarfin da nauyin, a ba wacce take da ƙaramin jiki wannan. Da ya ce a haka sai ta ce irin naka adalcin kenan. Ai ka ga mace ce, to ga mutum ya san wannan sai ja bakin sai shiru. Sannan ilimi, tunda an ce ƙaruwar lahi ma balle ilimi, mai ilimi ma mace ba ruwanta. Yanzu nan in ya matsa ce in gidanka ba gidan annabi ba ne ba zan zauna, sai mutum haƙura. Ba wanda zai hana ta faɗi wannan. Imamu Shafi'i yan ce ya taɓa zama sun samu saɓani da matarsa, sai ya ce da ita an yi sallah asuba kar ta tashi. Ashe zai yi jawabi akan tashin kiyama, yi magana akan kiyama, aka faɗi yadda kiyama take, masallaci aka yi ta kuka, ya ta kuka, ya dawo gida ya ta yi kirmusisi, ba ta ce komai ba. Sai ya ƙosa, ya ce ba a zauna a gurin da aka yi da zai sallah sai an zauna. Ya ce sai na ji kana ta balo ƙoƙo, da dinga jin kunya kada ƙawaye na masu zai kana irin wannan. To ai kaga sai kenan, sai gara bayan da za a yi mata wannan, sai dai lalashi kurin. Ba ruwan mace da wannan, saboda haka ya ce wai tana ɓata masa rai, sai ya auna shi me yake mata, a hankali zai bi. Kuma da lalashi, Bahaushe yana cewa da daɗar magana ita ce take mai da zaki tinkiya. In akwai da daɗar magana da kyakkyawar mu'amala da rarrashi, shi kenan sai ya mallake ta. Haka ake. Amma ku ne kanikawan abin, a bi shi a hankali sai a warware masa wannan, ya gano ma wataƙila shi yake zaluntar ta. Eh, shi ne Allah taimake mu, Allah ya fahimtar da mu. Dan duk abin da ake buƙata fahimtar juna. Sai ka tarar wata idan hanya ɗaya za su, amma aka samu mummunar fahimta shi kenan. Ko wanda shi matarsa ce sun fi shekara 60, amma kullum addu'a yake, Allah ya hore masa ko kuturwa ya aura ya musguna mata. Ai kaga wani abu ne ya shiga tsakani, bai ta gane shi bai gane ta ba. So yake iji a wata rana dare ya ce mata Allah ba mu alheri, zai shiga ɗakin wata. A gani rashin fahimta ne, amma Allah sa aka gane sai ga ya gane kuskure ki ta ma kuskure, sai su tafi daidai. Saboda haka Allah ya ganar da mu da su baki da alhamdulillah.
Idan aka yi rashin sa'a, kana ba ta haƙuri, tana ƙoƙarin ka jawo hankalin nata, ita kuma sannan za ta ɗaga hanci tana jin taƙama da sai ta yi abin da ta ga dama.
Eh. Eh.
Ya mutum zai yi?
A'a, so ai ita tarbiya kana ba ta haƙuri tana ƙara hawa. Ko? Tana ƙara hawa. To ai mai yin tarbiya ba ci da zuciya ke da ita ba ai. Ai da sannan akan jagiwa da abawa. Ko? Da sannan akan jagiwa da abawa. A hankali a hankali. Ita tarbiyar mutum, mutum ma'adini ne. Wani kamar darma yake. Kana sa darma a wuta, nan da nan sai ta narke. Wani kuma kamar tagulla yake. Wani kamar azurfa yake. Wani kamar zinare yake. Maƙera su suka san ƙarfin kowane ɗaya daga cikin wannan ma'adanan da irin wutar da yake buƙata kafin a canja shi. Saboda haka duk matar da aka samu da irin wannan, to ƙoƙari ake a gano wato bakin zaranta. Don duk wanda ka sani yana da weak part, ɓangaren rauninsa, hannun za ka sa masa asirka sai ka ja shi. Eh, yana da wannan ɓangaren da yake da rauni lagonsa, a hankali zai bi ta ya gane lagonta. Tun ya gane lagonta, to kar ya ɗauka yau ko gobe. Saboda ma'adini ce. Wata sai an shekara ana abu ɗaya, kamar ba za ta ji ba kuma sai ta ji. Wata sai an shekara 10 ana ta ƙoƙarin canja ta. In an yi haƙuri za ta canja, in aka ba ta labarin da sai ta ba ta jin daɗi. Amma in mutum ya ce zai ci da zuci wata 3, 4, wata 6 ce ba ta gyara ba, to ya kuskure. Saboda bai san irin ma'adanin da Allah ya halicce ta da shi ba. Amma in yi haƙuri zai ci nasara. Haka ake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri.
Wannan kuma yake cewa, alga malam, ya halatta mutum ya ƙaurace wa ɗan uwansa saboda wani kuskure da yake yawan yi aikata masa, ya ƙaurace masa saboda baya masa yadda yake so?
To shi yake wa kuskure ko Allah yake wa?
Shi yake yi wa.
To shi yanzu ashe yana fushi dan kansa kenan. Ba bai zama mutum ba kenan a gurin Allah. Ai mutum baya fushi dan kansa. Allah ake kishi kura. In ka duba annabi su bai taɓa fushi dan kansa ba. Alayhi salam, dukkanin mu kamata ya mai koyi da annabi alayhi salam, kan mai fushi dan kanmu. Dan kanmu ba a bakin komai yake ba. Akan Allah ake fushi, kan an taba Allah to shine suke wani abu. Shi ma a nan sai ka duba ka ga makarantar wa za ka ɗauka. Akwai makarantar Abu Zar Gifari radiyallahu anhu, akwai makarantar Abu Darda'i radiyallahu anhu. Shi Abu Zar radiyallahu anhu ya ce duk wanda suke hudda da shi in ga yana saba wa Allah ya rabu da shi kenan. Daman dangantaka Allah ce ta sa suka, tunda yana wa Allah abin da ya ga dama ba shi ba shi. To mutum ya ɗau wannan makarantar ta Abu Zar radiyallahu anhu sai iya wannan. Amma shi Abu Darda'i radiyallahu anhu ya ce Allah ne ya haɗa mu, zan zauna da shi amma fa ba zan bi shi akan abu ba, zan dinga kwankwasarsa kullum, in ne masa famfo, in ne masa nasiha har i gyaru. Ba zan zauna da shi mu dinga jin daɗi muna kuma ba, kawai zan zauna da shi ne domin ya gyaru. To sai mutum ya auna ya ga wanne zai yi, ya rage nasa. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa, alga ta malam, da dadewa yana cinikayya da wani bawan Allah, yana siyan kaya a wajensa duk buhu ɗaya ₦9,500. To sai ya biyo shi kuɗin buhu ɗaya tsawon lokaci, yanzu yake so zai biya, kuma yanzu buhun ya kai 55,000. Ce to wannan 9,500 ɗin zai bashi ko kuwa 55,000 ɗin zai bashi?
Lamarin na shari'a ne ko na jari hujja?
Maka albarka. Ƙara maka buɗi.
Nawa ya karɓa a hannunsa?
9,500.
Sai ya bashi 9,500 don haka ya hau kansa kurin. Shi kenan, ya abin da zai kenan, sai ya bashi wannan. In ka lura idan mutum ya karɓi bashi, in a mazhabin Malikiya ne, sai abin da ka karɓa shi za ka bayar. Amma mazhabin Abu Hanifa shine sai in abin ya daɗe to za ka iya ƙara masa 1/3 na kuɗin. Shi kenan. 1/3. Idan ₦1,000 ne, to sai ka bashi ₦1,300 da ko 30 shi kenan. Amma wannan kawai ya abin da yake bin ka kawai shi za ka bashi. In ma kuɗi ne na zamanin Shagari sai ka nemo ka bashi. Shi kenan. Shi ya baka. Sai ka bashi. In ka bashi ne yanzu, ko an daina, shi yake bin ka ai. Yanzu tunanin mutane na jari hujja ne, na akaliyatul murabi ne, da ya tashi sai ce ai yanzu kuɗinsa ƙimarsa kaza ce, sai dai a zo a biya ni wannan. Ba haka ake ba. In ma za a yi mutum ƙari sai a koma wata mazhabar cewa 1/3 za a ƙara masa kuɗin. Shi kenan.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa, algawata malam, wace addu'a mutum zai dinga yi dangane da matsalar damuwa?
Kamar ya damuwa?
A Facebook ne da yanzu ya tura.
To duniya dama ita haka ce. Ha? Duniya ai ba aljanna ba ce, dama guri ne na damuwa ai. Darul ibtila'i ce ai, gida ne na jarrabawa. Idan Allah ya jarrabi mutum ya ɗora masa abubuwa, to in sabara to istafahu. In yi haƙuri sai ya zaɓe shi, wa in radiya istabahu. Abu biyu zai samu. Ya yi haƙuri ya samu istifa'i, ya yadda kuma ya samu ijtiba'i. Shi kenan. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna mana yadda ya kamata musulmi mu kasance. Ƙur'anin nan ba irin saita mu da bai ba. Ko Ubangiji me yake cewa? Wala nabluwannakum ko bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. Sai ce wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Allah ya lissafa mana duniya haka take.
Shay'in min al-khawfi, sai jeho tsoro. Mutum yana gida tsoro yake ji, da rana tsoro yake ji, da daddare tsoro yake ji, a cikin gari tsoro yake ji, a daji tsoro yake ji. An jeho wani abu da zai fidda kwanciyar hankali a cikin zukatan mutane, cikin firgici ake. Wallahi yana jeho mutane wani jarraba su, yana jeho yunwa wata za ta iya zama ta al'umma. In ta zama ta al'umma kaga ta zama maja'a, irin wadda da aka shaye sai a ce an yi yunwa mai kaza, an yi yunwa kwaki, an yi mai tsidau da makamantansu, an yi irin su ƙaƙuduba. To sai Allah jarrabi mutane da wannan. Sannan wani ƙasin minal amwali, ya samu tawaya ta dukiya, jari ya dinga karewa ta abubuwa. Sannan a sami wal anfusa, yawan mace-mace, wasu marat, amfanin gona a shuka ba za a girba abin da ake so ba. Ubangiji sai ce to wa bashir sabirina, kai wa masu haƙuri albishir, su ne in musifa ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaka alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Shi ake kila tahliya summa tahliya. Tahliya an wanke su kenan, sannan tahliya kuma an musu kwalliya. Saboda haka ba shi dalilin da zai wa'annan abubuwan. Kuma in ya ce wai damuwa zai, sai a tambaye shi kafin a haife shi sun yi alkawari da duniya sai yadda yake so za ta zo. In ba su yi wani alkawarin mutu ya yaudari kansa. Shi yasa nake ta mamaki a ce wani wai depression yana samun mutane, wai cutar damuwa. Musulmi ne zai wannan? Bayan ga abin da Qur'ani ya ɗora mu akai, wa bashir sabirina, ku yi haƙuri, albishir gare ku. Wai bai ce ga abin da za a yi ba saboda ya ɓoye irin abin da zai yi masu haƙurin. An ba mu ƙissoshi na haƙuri iri-iri. Kaga annabi Ayubu alaihi shekara nawa ya cikin wannan? Shekara nawa yi? Amma haƙuri yayi. A ƙarshe dai da ya zo ma sai ce an nema saniyar durru wa anta arhamur rahimina. To sannan Ubangiji ya yi masa shekara nawa, ya ɗauki shekara wajen 30 da wani abu a wannan. Ka gani har inda aka kai shi, mun je mun ga gurin inda suka fidda shi daga cikin al'umma suka kai shi can wani guri aka ce saboda ka cutar taɓa mutane. Ko muka je har kabarinsa suka ce hatta al'ana ma zala Sabira, har yanzu mai haƙuri ne a kabarin. Da daddare muka je kabarin nasa, ga komai tarihinsa da aka rubuta da abin da Qur'ani ya faɗa a kansa. Allah ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Suka ce hatta al'ana ma zala Sabira. An yanke wa kowa hanzari da abin da yi, sai mun lura da wannan. Saboda haka kai ya dinga damun kansa akan abin da ba zai iya wannan ba. In ya ce duniya sai ta zo da bayan da ya wato ta zo da kawai yanda yake so, to cikin kogi ne kawai ke so ya ɗebo garwashi, ba zai ɗebo kuwa. Mukallifal ayyamu duk da ɗiba'iha wata ɗalibin finari jazwata narin ne ya yi haƙuri. In yana faɗar wannan shi ke sanan ga addu'o'i da annaba sai ya gaya mana wanda ake yi: la ilaha illallah al azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimi, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karimi. Ai su ake, su ne maganin wannan. Kuma sannan ake wasa inu bi sabri was sala. In yi haƙurin ko sai dinga sallah. In yana yin sallah Ubangiji sai warware masa matsalolinsa, ya koma ga Allah, yana istighfari, shikenan abin da ake kenan. Amma abin da nake so da mu, maimakon mu dinga damuwa akan kanmu, muna da buƙatar mu lura da al'ummar nan ta Annabi alaihi, mu damu da ita. Kada kowa ya dinga mai da hankalinsa abin da ya dame shi. Al'ummar ta zama mun sa ta a tunani ta dame mu. Me ya daman mu? Al'ummar da Annabi alaihi ya gina ta, ya tsara ta, uban ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ga yanda ake mata a duniya. Ita kanta al'umma ta wargaje, bata san kanta ba, sannan duniya ta saka ta a gaba. To yana da kyau dukkaninmu mu zama ita ce ta dame mu. Za mu dinga roƙon Ubangiji a kanta, Allah ya taimaki al'ummar da ita daidai, yi mata maganin abin da take ciki, ba kanmu ba tukunna. Kar mu waye gari kullum ba ma tunanin al'umma Annabi alaihi mu zama ita muke kulawa da ita. Shine abin da ya kamace mu yanzu mu dinga. Amma mutum ya ga inda al'ummar nan take, Yanda ta ɓaci, yanda ta ɓaci, abubuwa iri-iri. Wani lokacin daga matasa ne suke gane abu, manya ba sa ganewa. Yanzu akwai unguwar da matasa suka ce sun fahimci zina fa ta yawa, suka tara da ta suka rabu da mutane, ba su damu ba da aure da zina ya zama matasan ɗauka iri ɗaya. A haifi ɗan shege, a zo a yi biki, a yi komai, har wanda bai je barka ba a ce ana gaba da shi. Al'umma ita ce ta lalace haka. Al'ummar da za ka aje kuɗi zunzurutu a kasuwa, ko za su kwana nawa sai ka zo ka tarar ka ɗauka. Ita ce yanzu duk abin da ake na harkar dukiya ƙoƙari ake a kwashe ta. Duk wanda kuka zo hulɗa da shi, karɓi kuɗin ka cinyewa zai yi. Ai dole a shiga takaici. Al'ummar ta san kanta take dunkule, sai a waye gari yanzu dangi ga baki ɗaya ko ba wanda Allah ya kiya ba, gaba da juna suke. Wanda kake wa alheri jin haushin alherin yake, mai kwan kana alheri ka mallaki mutum. Akwai wanda yanzu in ba shi da lafiya ya je asibiti aka rubuto masa ya kasa, in ka sai masa maganin sai ya fito ya gaya maka ina ma Allah bai hore maka ba, kai ma irina ne. Idan wata musifa ta faɗa wa mutum, wanda za su je su kai masa gudunmawa to ɗaiɗai ne. In gobara ta tashi, in aka yi kukan kura aka tafi, mafi yawan mutane kwashe kayan suke, amma ba taimakon wannan suke ba. In mota ce ta haɗari haka, ƙoƙarin a ceto mutane da dukiyarsa, a'a, abin da yake tare da su ake kwashewa. Wannan al'umma ta data zama haka ba ta damunka. Wannan ne kamata ya dame ka ai. Al'umma annabi suka saka ta a tuna, domin annabi ya damu da ita. Kullum maganar sa alaihi ya rabi ummati, ya rabi ummati, ya rabi ummati. Sai mu taya shi kishi na ta, mu dinga roƙon Ubangiji mu gyara akan kanmu ko nan ga addu'a. Wannan shine abin da ya kamata mutum ne, ba wani ya ce wai shi kansa kaza kaza ba. Na kanka ne. Kuma da muna haka ma shi kansa da wani ba za ta yi masa yawan ba. Eh. Kuma ba shi ne masa yawa shi ma kaga abun nan Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, annabi alaihi sai da shi a masallaci, ya na ganka daidai yanzu. Masallaci ba a zama daidai hantsi, fita ake neman arziki, shi ai bashi. Sai ce wurin ga maka kalmar da in kai komai sai ya warware. Lamun ya uzbika min alhami wal gammi, wa min al-ajzi wal kasali, wa min al-faqri wal juni, min galabati dini wa qahri rijali. Je ka ka dinga maimaita wannan. Kwanaki kaɗan ya zo ya ce yanzu na zama maya maya, komai ya wuce. To haka ake, amma da imani ba don gwaji ba. Da imani za ka karanta ba don ka gwada ba. Dan annaba sai ya faɗi gaskiya kuma a yi aiki da maganarsa, ko za ka ga abu ko ba za ka gani ba ruwanka, ko biyayya za ka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri. Allah ya kai mu gobe, Allah ya kara malam lafiya. Ko wanda suka rubuto addu'o'i daban-daban da masu matsalolin harkar kasuwa, da kuma wannan da ya rubuto yake cewa algata Allah, yaro ne nake da shi, nake roƙon a yi masa addu'a. Yau kwana 3 kenan daga ya ji ƙarar wani abu ko wani abu ya faɗi ƙasa sai ya rikice ta kuka, da ƙyar za a shawo kansa ya shiru. Yau kwana 3 kenan ya samu kansa a cikin wannan. Allah madaukakin sarki.